Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da zuwa Makullin Gida. Idan wannan lokacin ka ne ko lokacin ki ne na farko, ki danna mana subscribe domin samun shirye-shiryen mu masu ilmantarwa. Mun gode. Yau za mu yi bayani ne kan budurci. Budurcin mace. Wannan kalmar ba ta barin 'yan mata hankalinsu ya kwanta, ko da kuwa mace tana da tabbacin ba ta taɓa aikata wani abu wanda zai raba ta da budurcinta ba. 'Yan mata an daɗe ana tsorata su da wannan kalmar, har ma wasu suna ganin raina musu hankali ake, domin kuwa da irin bayanin da za a yi a kan yadda budurcin mace yake. Shi dai budurci a jikin mace, masana ilimin jima'i sun kasa shi gida huɗu. Na ɗaya, kashi na farko, sun ce fatar da take tsakiyar farjin mace wacce ta toshe ƙofar farjin ita ce take fashewa, kuma tana fashewa ta hanyoyi da yawa, musamman kamar saduwa da namiji ko buɗe ƙafa ko hawa wani abu ko gudu da dai sauransu. Amma kuma dole ne idan ta fashe a ga jini. Na biyu, wasu kuma suka ce budurcin mace wani ruwa ne mai kama da ni'ima, kuma kowace mace tana da shi, yana zuwa lokacin da aka ta fara saduwa da namiji, kuma namiji zai ji wani irin daɗi, saboda duk irin macen wannan ruwan ya fi komai daɗi, amma ita kuma zafi take ji lokacin da yake fita, kuma ruwan fari ne amma akwai alamar jini a cikinsa. To wannan shine ruwan budurci, kuma kowace mace sau ɗaya yake fita a wannan hanyar da ake ganewa mace bata taɓa saduwa da wani ba. Na uku, waɗannan kuma suka ce budurcin mace wata ƙaramar tsoka ce a saman farjin mace wanda don ana saka yatsa ko azzakarin namiji baya fashewa, sai dai idan haihuwa ta yi. Abin da suke nufi, idan abin da ya shiga ya yi ba fita ya yi ba. Abin da suke nufi a nan, duk abin da ya shiga ya yi ba fita ba, baya fasa shi. Duk daɗewar mace tana saduwa da namiji, matuƙar bata haifu ba, to yana nan, amma daga an haifu za ta fashe ƙofar ta buɗe, dole sai an yi dabaru zai koma. Na huɗu kuma cewa suka yi sun yarda budurcin mace 'yar fata ce a tsakiyar farji, amma saduwa da ita baya fasa mata shi, saboda shi kansa saduwa da mace kala uku ne. Na ɗaya, akwai wanda zai sadu da ita tana budurwa, ta balaga kuma tana so, to wannan budurcin baya fashewa saboda sha'awarta ta motsa, kuma idan mace sha'awarta ta motsa, ruwa yana taruwa a farjinta kuma yana buɗewa, sannan fatar budurcinta tana ɗagawa. Na biyu, akwai kuma wanda za a yi bata so ma ana da ƙarfi za a yi mata ta, wannan shi zai iya fasa budurcin saboda sha'awarta ba ta motsa ba. Na uku, sai kuma wanda za a yi mace tana ƙarama, wannan bata balaga ba, shi ma budurcin yana fashewa ko da kuwa tana so aka yi ko ba ta so.